Ni ina tambaya a wani littafi ne ka ce min ai ina magana da masu hankali ne, to lalle na amince kai mai hankali ne da muke magana da kai.
Eh.
Amma na san cewar wannan surutun da kai ba Alkur'ani ba ne. Kuma shi magana ina kai ka ina ina kai ka ina kai ka ina kai ka ina kai ka.
Yanzu Duk wata magana a duniya, duk wata magana a duniya in dai ba Alqur'ani aka gani ba ƙarya ne?
Shi rubutun In dai ba addini, in dai ta addini ce, to ba ta daga cikin yau, ba ta daga cikin wanda in ka mutu za a caje ka saboda wannan.
Ƙarya ne.
Ai akwai abin da yanzu misali ina da ka ƙarasa maka nake ƙarasa maka nake ƙarasa maka.
Yanzu kawo min aya, kawo min aya akan wannan. Kawo min aya akan wannan, kawo min aya akan abin da ka faɗa. Duk wata magana.
Ina to bari yau bari in ƙarasa sai na kawo aya.
Yawa. Kai ba ka kawo min aya, ba ka kawo aya, sai dai kai ta magana ta molan ka kawai, kai ta surutu waje ɗaya.
Ai ba magana mu
Ya kamata ka kawo aya, in dai ba za ka iya kawo aya ba, to ta yaya za ka kare Qur'ani da kace ka yarda da shi?
Ai ba magana molanka malam, duk a maganar da nake.
Yanzu fa tun da muka fara magana da kai fa ban ji ka janyo aya ko ɗaya ba, ni sai na faɗa kuma sai ka ƙaryata ni. Kai kuma an ce ka kawo aya sai ka ce in an ce ka kawo aya kuma ba za ka kawo ayan ba.
A'a,
Yanzu magana kake cewa duk wata magana ta addini in dai ba a cikin Qur'ani aka samu ba, to wannan magana ƙarya ce.
To,
Shin nace ka kawo min aya? Ka gane, sai ka kawo min aya, sai ka ce min eh ga aya da tace duk wata magana in dai ba a cikin Qur'ani ba ta addini to ƙarya ce. Sai ka kawo min aya. Ba wai ka ƙaryata haka kawai kuma ka ja baki ka yi shiru ka tafi wani surutu ba.
Eh, ai ba ƙaryatawa ne ba.
A'a.
Bayani nake son nan ina ce yanzu misali ai kaga an yaƙin
Yanzu bayanin ka gaskiya ne ko ƙarya? Bayanin da yanzu zaka min gaskiya ne ko ƙarya?
Wannan bayanin da zan ma bari a sha.
A'a.
Yanzu ba
In dai ba Qur'ani zaka kawo ba to ƙarya kake, tunda kaga kai ma haka kace duk wani bayani na addini in dai ba Qur'ani ba ƙarya ne, to kaga kai ma yanzu ka jawo min aya kawai.
Yawa, to bari in maka ƙaryar. Ai an yi yaƙin Ojukwu a Najeriya.
Kake ƙarya?
Yanzu an bani labari sai na ce ba a yi ba.
A'a. Yanzu an yaƙin Badar, ka san an yaƙin Badar?
Eh? Yaƙin Badar ai wannan shi wannan ya zo cikin Alƙur'ani malam.
Ina to gaya min, kawo min aya.
To yanzu tsakaninka da Allah kai ba cikin Alƙur'ani ka ga yaƙin Badar ba?
Allah kar ka tafi wani waje, ba ka iya kawo aya, kar ka tafi wani waje, kawo min aya inda aka Allah ya bayani yaƙin Badar.
Walaqad nasarakumullahu fi badarin wa antum azilla.
Badarin wa gaya maka yaki ne anan? Gaya min inda aka faɗa maka cewa yaki ne.
To ba labarin yaƙin ba ne kai anan, ka rantse da Allah ba labarin yaki ba ne.
Ai tambaya nake, Ai tambaye ka nake, sai ka tabbatar min da hujja. Walaqad nasarakumullahu bi badarin. Allah ya taimake ku a Badar. Badar ɗin nan zai iya zamantowa wani wuri ne, zai iya zamantowa kishin ruwa suke ji, Allah ya ba su ruwa. Zai iya zamantowa wane ne faɗa maka cewa Badar anan yaƙi ake nufi?
To alhamdulillah, Badar ɗin nan da na farko akwai magana akan hasken wata. Wasu kuma suna cewa kasuwa ce saboda Qur'ani larabci ne wannan magana dole.
Suwaye wasu? Karka tafi wani waje Malam Muhammad, suwaye wasu?
Ban gane su waye wasu ba.
Eh.
Malaman da kake bayani ɗazu.
Yanzu malamai kaya da za su fassara ma Qur'ani kenan.
To da suna kan fassarwa suke, ai dama wanda ya fassara ba a roman ka kamar yadda kake bayani, ina bayani a roman ka ba, wanda ya fassara ai da shi yadda manzo Allah ya fassara, ai kaman manzo Allah ne ya fassara ai.
Badar yaƙi yake nufi. Ka kawo min inda Allah wa laqad nasarakumullahu bi Badar wa antum azilla, Allah ya taimake ku a Badar. Badar ina nace maka zai iya zamantowa wani wuri ne, zai iya zamantowa wato ruwa suka nema Allah ya saukar musu, kaga Allah ya taimake su. Sai ka gaya min wani irin taimako, taimako na yaƙi ko taimako na suna jin yunwa Allah ya ba su abinci, ko taimako na suna buƙatar ruwa Allah ya saukar musu da ruwa. Yanzu in ka ce na yaƙi ne, ni kuma sai in ce maka taimako ne na buƙatar ruwa Allah ya taimake su da shi. Ta me za ka tabbatar da gaskiyar ka, ni in tabbatar da gaskiya na? Yanzu ka kawo Badar, sai ka gaya min cewa Badar ɗin nan yaƙi ake nufi.
To shin amma Amma ka yadda an taimake sun aiko?
A'a, yanzu ka yadda an yaƙin Badar?
Da ƙwarai ko na yadda.
To sai ka kawo min a Qur'ani inda Allah ya ce yaƙin Badar. In aka ce yaƙi ana nufin alghazu.
Shine yanzu maganar da muke kenan ai.
Yawwa, sai ka kawo a Qur'ani inda aka ce yaƙin Badar. Kawai an ce Allah ya taimake ku a yaƙin Badar. Yanzu sai ka kawo min Badar ɗin ana nufin taimako ne a wajen yaƙi, ko taimako ne na suna buƙatar ruwa Allah ya ba su, ko taimako ne suna buƙatar abinci Allah ya ba su.
Yawwa.
Allah dai bai gaya mana wani irin taimako ba. A bakin ka yanzu nake jin cewa Badar ne, tunda kai baka yarda da hadisai ba, baka yarda da tarihi ba.
Eh, ai karka ce ban yadda da su ba, ni kaɗai ne ban yadda da su ba. Tun ɗazu muke wannan magana fa na kawo maka sahabi ma da bai yadda da su ba.
To yanzu dai gaya min Badar ɗin nan a ina yake?
Badar a cikin Alƙur'ani ne aka yi maganan, ba cikin hadisi ba.
Me ake nufi da Badar? Me ake nufi da Badar a cikin Qur'anin?
Ai na gaya ma abin da Badar take nufi.
Eh.
Akwai haske in Lokacin da wata ya haske din wannan ana ce
Wannan a Qur'ani zan samu koko bayanin ka ne?
Kwarai ku, a Qur'ani zaka samu.
Gaya mun inda Allah ya ce Badar ga abin da yake nufi, hasken wata yake nufi, kawo mun.
To okay, shi ne na tambaye ka, larabci ne Qur'anin malam.
A'a. Yanzu sai ka kawo mana, sai ka kawo min inda Allah ya faɗa. Yanzu duk wani larabci Qur'ani ne? Duk wani larabci Qur'ani ne?
Okay, to shi ta yanzu shin Badar din wannan a wannan littafi ta zo, ba a Alqur'anin bane?
A Alqur'ani ta zo, amma wa ya gaya maka yaƙi ne?
To kai wa ya gaya maka ba yaƙi bane?
Ni na gaya ba ina da abin da na dogara da shi na fahimci yaƙi ne, wanda kai baka yarda da abin da ni na yarda da shi ba. Yanzu kai ne zaka tabbatar min, kai ne zaka tabbatar min Badar ɗin nan yaƙi ake nufi. Kaga sai ka ce min ga inda Allah ya ambaci Badar yana nufin yaƙi.
To Allah ya saka ma da alkhairi malam. Abin da ka dogara da shi din wannan gaba ɗayansa zato ne. Saboda haka in ma ka faɗa zai zama zato ne, kamar yadda na gaya maka wasu, ina gaya ma kamar yadda wasu sun ce kasuwa ce.
Kawo Sai ka kawo min naka yaƙinin a Qur'anance. Sai ka ce min ga inda Qur'ani ya ce Badar yana nufin yaƙi ne. In babu ka ce babu, kawai molanka ne, kai ne kai tunanin yaƙi, kuma kai dogaro da abin da mu muka dogara da shi, kuma ka zo kana ƙaryata mu.
A'a, ba wani magana, ni ba abin na gaya
ka dogara ne da abin da muka dogara da shi wajen in aka ce Badar ana nufin yaƙi, kuma yanzu kai da kanka ka ce yaƙi ake nufi, kuma ka kasa tabbatarwa a cikin Qur'ani ka ce yaƙi ake nufi. Kawai da Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi Badarin, wallahi ka dogara ne da waɗannan littattafan da kake kafirce musu har ka fahimci cewa yaƙi ake nufi, ka fahimci Qur'ani da shi, kuma yanzu ka zo kana son ka zille.
Malam, ba magana zillewa, shi fa wannan maganar da kake kai ma abin da ka dogara da hidin na gaya ma ce Sayyidina Abubakar bai ma yadda a rubuta kowanne littafin wannan ba, ta yake a basu da Alqur'ani.
Badar tukun, tabbatar min da Badar cewa yaƙi ake nufi, in ka kasa to shikenan.
Ba magana kasawa, Badar ɗin nan kai ma cikin Qur'ani ka ganta, ka kawo min ita cikin wani littafin. Tun da a cikin Qur'ani ne kuma akwai masana, dole hakan ne.
Littafi ba. Yanzu da Allah ya ce Allah ya taimake ku a Badar wa yawma Hunainin, to shi kuma yawma Hunaini fa?
Ban yadda da littafi ba kace.
Eh?
Ka ce ban yadda da littafi ba ko?
A baka yadda da komai ba sai Qur'ani. To shi yasa
kamar yadda Abubakar, kamar yadda sayyidina Umar hima bai yadda da komai ba sai Alqur'ani. Ko baka yadda da shi bane?
Ina zuwa kafin mu zo nan. Yanzu dai in ka gaza cewa Badar ana nufin yaki ne, to sai ko mu koma wajen maganar Umar.
Yanzu ka yadda da Umar tukunna?
Na yadda da Sayyidina Umar. Kai ka san Umar ne?
A'a. Ai ku kuka faɗo shi, na san dai akwai sahabi to kai da kai
Ka san Umar?
Eh?
Ka san Umar?
Ina san yi mana.
Waye shi?
A'a, ba waye shi zaka ce mun ba ai.
To ai
zaka ce ina na san, yawwa ina na san shi zaka ce. Yawwa, an jero sunansa dan babu wani mutum da ba a yin sa da suna.
Aka jero sunansa?
A cikin littattafan ku, in kuma ba sunansa Umar bane dama ku kuka faɗa, an ce shi ya ce muna magana ne akan bai yadda da kowanne littafi ba sai Alqur'ani.
To tsaya.
Bai yadda da kowanne littafi Alqur'ani, kai ma hakan ne?
Tsaya tukun, na gaya maka ɗazun, yanzu na ce maka ka kawo min inda aka faɗa ba za ka iya kawo ba. Na Kana kai yanzu kana kofowa ne daga maganan ɗan masussuka.
inda aka faɗi me?
Yanzu na ce ka kawo min ruwayar ba za ka iya kawo ba, amma muƙaddara mu je a maganar ka, dan na sani wallahi ina ce ka kawo min ruwayar a Muslim ba za ka iya kawo ba, ko a cikin Bukhari ba za ka iya kawo ba, kawai ka ji ne a bakin masussuka. To yanzu ba zan maka magana akan Umar. Na farko kafin in maka magana akan Umar, na tambaye ka akan Badar yaƙi ake nufi, ka gaza kawowa. Ka gaza kawowa. Kawai walaqad nasarakumullahu bi Badarin, Allah ya taimake ku a Badar. Yanzu baka tabbatar min cewa wannan taimakon a wajen yaƙi ne ko ba a wajen yaƙi bane.
Amma malam yanzu taimako ne ko ba taimako bane?
Taimako ne, amma a wajen yaƙi ko ba a wajen yaƙi ba shine tambayar. Ai
yawa kaga kana ji ko malam? Kai kanka in ka ai ita aya ana ɗauko ta daga farko zuwa ƙarshe ko kuma shi dama yanda Alƙur'ani yake.
Ɗauko min ita daga farkon.
Bari in gama mana ko? Ko baka yadda in gama ba?
Ɗauko min ita daga farkon to.
Yawa, kamar yadda ɗazu muka yi bayani nace maka Alƙur'ani yana fassara kansa da kansa ne.
Kuma nace ka fassara min wannan zi'ati a Qur'anance ka gaza.
Ina sha ina kai ka, ina kai ka. Kai baka yadda yana fassara kansa da kansa ba. Yanzu wannan
ai irin fassara min ita a Qur'anance ka gaza.
Wannan abin ka
Allah yansurkum ka fassara min ita a Qur'anance ka gada, ka gaza.
Amma duk akwai.
Na kawo a'a to ai yanzu kai zaka tabbatar mu akwai ko babu.
Ai ba sai na tabbatar maka ba, Allah ne ya tabbatar dan ya Allah ne ya tabbatar.
To sai ka tabbatar
ya ce wanzala alaikal qur'ana tibyanan likulli shay'in.
To shin nace maka ba, idan aka ce tibyanan likulli shay'in, in baka fahimta ba sai ka tambayi malamai su gaya maka me ake nufi da tibyanan likulli shay'in.
Ok, shi tibyanan din Inyamuranci ne ko Yarbanci ne?
In baka
To malam, ya ga abu wannan fa, wannan Qur'ani na Larabci ne.
Yanzu duk wanda yake jin Larabci ya ɗauki Qur'ani ya fasara maka. Dan kawai kana jin Larabci. Dan kana jin Larabci.
To kenan ba to naji.
Yanzu misali ba zan kawo maka a Qur'anance, Allah ya ce wa salli alaihim, kayi sallah akan su. Haka shikenan na fassara maka daidai. Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, wato ka karɓa daga cikin dukiyarsu ka tsarkake su. Sai ce wa salli alaihim, ana nufin kai sallah akan su. Dan Larabci ne? Dan an ce tibyanan likulli shay'in shikenan kawai bayani ne game da dukkan komai. Yanzu na tambaye ka ina ne aka samu wannan zi'ati, fasaran wannan zi'ati a cikin Qur'ani, baka kawo ba. To sai nake so in nuna maka, sai nake so in nuna maka, tsaya tukun, sai nake so in nuna maka cewa Qur'ani an saukar da shi da Larabci, kuma an saukar wa Balarabe shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma da yazo ba Qur'ani kadai ya karanta musu ya tafi ya juya baya ba, yayi wasu maganganu domin fassaran Qur'ani mai girma.
A ya karanta wani littafin, a fito da maganan fili.
Ya tukun, yayi wasu maganganu wanda
Ya karanta wani littafin kamar yadda Qur'ani yake littafi, ya karanta wani littafin dan gyara yanke ma.
Sai ka faɗa min inda aka haramta rubuta wani littafi a Qur'ani.
Inda aka haramta wani rubuta wani littafi kuma?
A Qur'ani.
Malam, an ce fa wani lillazi ne ka tukun littafi. Malam, wannan ayan ba ta hana littafi ba ce.
Tsaya, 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 tsaya. Fawailul lil ladina.
Eh.
Aha, ƙara sama ayar.
Yaktubuna alkitaba.
Aha.
Bi aidihim.
Aha.
Thumma yaquluna.
Aha.
A'a, to eh kake ce min malam.
A to baka ƙarasa ta mana.
To ai ba he na ƙara ba, kai dai ka sani, ai buƙata ta dama in ka sani kenan.
Ayar ƙarshen ta shine zai fito da maganar.
A'a, alhamdulillah, ai tunda ba ina magana da wanda bai sani bane, alhamdulillah tunda ka sani, ka san inda na nufa.
Yanzu wannan aya ita ce hujja ka cewa ba a rubuta wani littafi.
To ba hujja bace malam.
A tambaya ta kake koko neman sani?
Yawa, ita ce hujja, ita ce hujja.
To, wailul lil ladina yaktubuna alkitaba. Kalmar azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi bi aidihim, da hannayensu. Sun yaquluna, sannan su ce hadha min indillahi, wannan daga wajen Allah ne. Yashtaru bihi, domin su saya, samanan qalila, su musanya shi da wani kuɗi ɗan kalilan.
Yawa.
Wannan lokacin da ayan nan ta sauka, Bukhari yana nan, Muslim yana nan?
Okay, ba sa nan ayar ta sakwa?
A'a, tambaya nake ai.
A'a, ba sa nan.
Ba sa, to da wa Allah yake nufi?
Malam, ka karanta Raddul Azhan. Abubakar Gumi ya ce har mutanenmu ne yanzu malam.
Da Raddul Azhan ne?
A'a, to amma kai baka yarda da shi ba? Abubakar Gumi ya ce har mutanenmu ne yanzu, ba wai magana Yahudawa nan da kuke malam. Bari in gaya ma duk wanda ya rubuta
littafi. Ka gaya mun da wa Allah yake nufi, tunda ka ce babu Bukhari a lokacin, babu Muslim a lokacin, da wa Allah yake nufi?
Ok, to kai ka ɗauki Allah ɗaya kamar mutum kenan, wato Allah bai san cewar za a zo yanzu a rubuta ba kenan.
Ok, yanzu kai kana nufin Allah ya faɗa abin da babu su kenan lokacin da yake maganar.
Ok, to dama shi Qur'ani yana bai magana gaba da baya mai dama?
A yana magana ne da wanda suke wajen kuma ya shafi 'yan baya. To yanzu ina son ka tabbatar mu waɗanda suke wajen. 'Yan baya sai sun kwatanta da na gaba. Sai sun kwatanta da na gaba. Yanzu
Shin yanzu kana nufin magana magana 'yan baya ba kenan?
idan ka kafa hujja Hujja da aya, ka tabbatar ka san ayar sosai kafin ka kafa hujja da ita, kuma ka
To maganan ba ta shafi 'yan baya ba?
Ina zuwa, ina zuwa. Ka tabbatar za ka amsa kowace tambaya da take da alaka da ayar, ka tabbatar kafin ka kafa hujja da ita. To shi yasa nake tambayar ka, su wane ne ake nufi da su fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba? Dole akwai wanda Allah yake nufi da su a wannan lokacin. To in muka san su, to sai mu auna na yan baya, shin za mu musu hukunci da irin nasu? Yanzu ya ayyuhal ladina amanu, akwai wanda Allah yake nufi da su, shine su Abubakar, su Umar, Usman, Aliyu da sauransu.
Yau to yanzu banda mu kenan.
To To tsaya mana tukun, ni sai na yi irin nasu sai in shiga.
banda kai. Baka yi?
A'a, to tsaya mana. To yanzu idan na yi irin nasu sai ka mun hukunci da irin nasu. Shi yasa Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan yan baya sun yi imani da irin abin da ku kuka yi imani da shi, to sun shirya. To yanzu fa To fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam Abubakar, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, dole akwai wanda Allah yake nufi da su kafin ka kawo maganar Bukhari da Muslim. To su
Allah ya saka da alkhairi, malam.
Yanzu zaka gaya mu wanda Allah yake nufi da fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, su Allah yake nufi da su?
Malam, daga na ƙarshe kamar yadda kai bayanin kace ina kai ka mana.
Da Muslim ba Allah ne ya shigar da su ba, kai ne ka shigar da su ba, Allah ne ya shigar da su ba. Yanzu sai ka faɗa mun farko wato su wane ne Allah yake nufi da alladhina yaktubuna alkitaba, sai ka ce ga wanda ake nufi, ga wanda ake nufi, kuma sai ka faɗa min littafin da suka rubuta a wannan lokacin, sai mu kwatanta littafin nasu kuma mu kwatanta su da Bukhari da Muslim. Shin ya kamata mu shigo da Bukhari da Muslim cikin ayarinsu? Kaga sai don faɗa musu.
yanzu Malam, inda muna adalci maganan ba za ta yi tso ba, maganan mu ta kusan yankewa. Yanzu shin wannan da suka rubuta din, shin Bukhari da Muslim ba na Allah bane ko na Allah ne?
Yanzu dai baka
Maganan za ta yanke. Bukhari da Muslim na Allah ne ko ba littafin Allah bane?
Ka gaza amsa min na farko tambaya ta kenan. Su waye na farkon alladina?
Ai ka samun wannan kai ma. Bukhari da Muslim littafin Allah ne ko ba na Allah bane?
Yanzu dai ka gaza amsa ta, zan baka wannan amsar, amma ka tabbatar ka gaza amsa min tambaya ta.
Na yadda na gaza, ba wai babu bane in dai Alqur'ani ne, amma Bukhari da Muslim littafin Allah ne.
To ka tabbatar mun tunda baka gaza ba, wallahi in ka ce min ka gaza to ni kuma za mu ga maganar Bukhari da Muslim littafin Allah ne ko ba?
Malam, na ce maka wallahi na gaza, amma ba babu cikin Alqur'ani ba. Amma Bukhari da littafin Muslim littafin Allah ne.
Ne za mu dawo Bukhari da Muslim.
To littafin Allah ne.
Ka gaza.
Na ha malam, na ce maka na gaza, amma ba dakata mana.
Yanzu ne za mu shiga maganar Bukhari da Muslim.
To yau ka dan dakata malam. Kana ji na?
Yawa.
Kana ji? Kana ji ko? Yawa, na gaza, amma ba babu cikin Alkur'ani ba. Amma yanzu Bukhari da Muslim littafin Allah ne ko ba na Allah bane?
Akwai a cikin Qur'anin?
Ni.
Abin da kace ba babu ba a cikin Alkur'anin akwai?
Da na ce maka ba littafin Allah bane, shine kake so in ka maka.
Yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Ba zan maimaita maka tambayar. Waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu sannan su ce wannan littafin daga wajen Allah ne, su ne za su ce littafin daga wajen Allah ne. Na ce maka to suwa Allah yake nufi? In ka faɗa musu to sai mu kalli Bukhari da Muslim, sai mu ga shin za su shiga ayarinsu ko ba za su shiga ayarinsu ba. Sai Tsaya dan Allah ka daina katse ni.
yau ka gama?
Sai ka faɗa min su wane ne Allah yake nufi da alladhina yaktubuna alkitaba, tunda ka tabbatar mun babu Bukhari a lokacin, babu Muslim. Kuma sai ka faɗa min littafin da suka rubuta. Kaga in ka faɗa min to shikenan, yanzu sai mu zo kan Bukhari da Muslim. Kace min ka gaza, ba za ka iya wannan amsar ba. Shi ne ce maka to shikenan mu je kan Bukhari da Muslim ne. Sai kace a ba gazawa kai ba. Kace eh, kace ka gaza, amma ba za ka ce babu su cikin Qur'ani ba. Sai nace akwai su din.
Shi ne nace maka an ka tambaye ni amsa gano malam. In ka tambaye ni amsa, in dai ka tambaya ne abin akwai cikin Alqur'ani, shi ne nake ce maka ni din na gaza, amma Qur'ani bai gaza ba. Yanzu yin Bukhari da Muslim littafin Allah ne ko ba na Allah bane? Wannan magana zaka amsa ma. Ai na ce maka ni na gaza kashin kaina, na gaza kashin. Dakata mana malam, dakata, dakata, dakata.
Wannan kalma ce da ni ma na yarda da ita, Allah bai gaza ba, domin Allah ba gajiye bane, Allah bai kasa ba.
To alhamdulillah, to littafin Bukhari da Muslim na Allah ne. Wannan ita tambayar, in ta an samu wannan tambayar.
Ya ɗauki amanar saƙo ya ba manzo Allah, kuma ya bashi amanar ya bayanin saƙon.
Wannan haka yake malam.
Abinda baka same shi ba, kamar yadda na baka misali, baka same shi ba a cikin Qur'ani, raka'o'in sallah baka same shi ba cikin Qur'ani, sai ni ce maka Yawa, sai ka koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai maka bayani.
cikin Bukhari. A malam, a malam, a malam, a malam, cikin Bukhari zaka ce Bukhari da Muslim littafin Allah ne?
Yanzu dai ka yadda dai za a samu raka'o'in sallah a cikin Bukhari da Muslim?
A'a, ba za a samu ba sai a Alƙur'ani. In ma an samu a Bukhari to akwai Alƙur'ani. Bukhari da Muslim littafin Allah ne malam, tambayar da muke, tambayar da nake ma kenan.
Tabbatar mun na Qur'anin, wallahi da mu zo kan cewa Bukhari da Muslim littafin Allah ne, amma ba za mu zo ba sai mun share wannan kurar. Ka tabbatar cewa akwai raka'o'in sallah a cikin Qur'ani, don Allah ka tabbatar, ko kuma shi ma
ka dora akan tambaya ta. Bukhari da Muslim littafin Allah ne, ni ma in ka tabbatar min da wannan zan baka amsar da kake so.
Bukhari da Muslim. Bukhari To shikenan, ya maka bayani.
littafin Allah ne.
Bukhari yana da malaminsa. Malaminsa yana da malamin.
Malam, maganan bu ta ƙare, maganan bu ta ƙare, wallahi maganan bu ta ƙare, tunda baka ba, a ba zan yadda ba. Wallahi ba zan tsaya ba, zan yanke kawai. Ko ka ga in kuma kana so kan ne yanke, ga mun littafin Allah ne.
Kar ka gudu.
Wallahi zan gudu.
Bukhari ya ce maka ya rawaito hadisi daga wajen Allah ne?
Okay, ba na ba ne littafin kenan.
Daga wajen manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
A'a ba ne dai tambaye ka, ai kai ma ka ce littafin Qur'ani ma ba na manzo Allah ba ne, na Allah ne. To kaga shin Bukhari da Muslim na Allah ne?
Zancen Allah ne. Littafin Qur'ani zancen Allah ne. Bukhari
To Bukhari zancen Allah ne, Bukhari da Muslim zancen Allah ne.
Bukhari da Muslim babu inda Bukhari ya ce maka daga wajen Allah ya rawaito, in akwai sai ka kawo.
Okay. To ba magana Allah ba ne kenan.
Ah, so ka ce ba magana manzo Allah ba ne.
A sha ni abin da na tambaya yanzu ina so ka gane ka tabbatar da ni cewa ba magana Allah ba ne.
Sai in tabbatar maka, ka ce mun ba magana manzon Allah ba ne.
Ai malam, ka dora tambaya akan tawa, ka Bukhari da Muslim littafin Allah ne.
Yanzu Bukhari da Muslim ba maganar manzon Allah ba ne, sai ka ce min eh. Ina Bukhari ya ce maka wannan littafin daga wajen Allah ne? Ina Bukhari ya faɗa? In za ka yi adalci sai ka faɗa.
To alhamdulillah, abin da nake so kenan, tunda ba littafin Allah ba ne, kamar yadda kake kira na in bihi malam, ba zan bihi ba, ƙyale ni da alqur'ani na mu kwan lafiya.
To ka gudu kenan.